Fa gwamna ne yake yin jawabi da bakinsa a cikin gwamnonin Najeriya, yake cewa duk watan duniya ana tura wa kowane state naira miliyan 100, biliyan 700 zuwa 800. Bi ma'ana kenan duk watan duniya akwai tabbaci na cewa za a samu naira biliyan 800 kowanne state ake danna mata. Ran da ba a samu, watan da aka dan samu wani irin yanayi ne za a tura 700. To yanzu kowa ya tuhumi gwamnan garinsu, me yake yi da wannan naira biliyan 800? Miliyan fa, miliyan sau 800,000 kowanne gwamna ake tura masa. Yanzu ka ɗauki jihar Kano. A jihar Kano mai Injiniya Abba Kabiru yake da wannan biliyan 800 duk watan duniya da ake danna masa? Babu ruwan sha, harkar ilimi a taɓarɓare, harkar lafiya a lalace. Idan ka je ka asibiti, na gamu da wani accident, na gamu da wani tsautsayi wannan satin, wanda yake da ni da abokaina duka muna tare a wannan asibitin. Wallahi sai da muka kusa yin kuka asibitin, babban asibitin Murtala da ke jihar Kano. Kaf faɗin jihar Kano babu wani asibiti ko na shaka tafi ko na kwantarwa ƙwaya ɗaya na gwamnati da zaka je shi successfully ka samu abin da kake so. Idan ka tafi layin biyan magani, wallahi zaka iya yin awa 3 ka je layin biyan magani ka kasa samun maka biya maganin. Babu tsari, babu kulawa ta musamman, babu ingantaccen ilimi. Dama ya zama tarihi. Mutane sun gane cewa in dai kana son ilimi, sai dai ka je ka kai ɗanka private school. Amma government school, a government secondary school fa za ka je ka sai da ana sai da wiwi ba za ka je ka tarar, saboda yanayin rashin kayan aiki. Ɗakin da ake kwantar da marar lafiya yadda ka san bola. Duk watan duniya kana samun wa'annan kuɗaɗen, to me ake da su? Me ake da su? Dama ruwan sha ya zama tarihi. Kuna muna gani aka zo aka haɗa mana fim a jihar nan, aka sa wani ɗan sirinji yake zubo da ruwa. Wannan ɗan pipe ɗin shi ya hana ruwa ya shigo jihar Kano. Me ake da wa'annan kuɗaɗen? Ba ƙananan kuɗi bane ba, biliyan 800 zuwa 700 fa duk watan duniya, sakamakon cire tallafin man fetur da aka yi. Kowanne gwamna yana cikin alheri. Shi yasa ba wani gwamna da zai iya kalubalantar gwamnatin tarayya, domin gwamnatin tarayya ta narko maka kaya domin ka ji da al'umma. Saboda kowa ya tuhumi gwamnan jiha ta sa, yaya, ina aka yi da wannan kuɗin? Kafin ku sake zaɓar mutum yanzu, yana da kyau ku yi bi kwakwafi, bi diddigi a matsayinsa na gwamna, me ya yi muku, ina ya kai muku? Shekara muna da wata 12 aƙalla ba a ƙasar ba. Kowanne gwamna duk shekarar duniya yana tashi da wajen tiriliyan 9 da miliyan 600 a shekara kawai. A tsawon wayannan shekaru guda shekaru 3 da ake na mulki, sai ka lissafa ka gani, kowanne gwamna ya samu kuɗi sama da tiriliyan 30 kenan. Duk watan duniya za a samu biliyan 800. Idan ka haɗa, kusan fa tiriliyan 1 fa ake tura wa gwamnoni. Ina haraji na state da ake tarawa? Akwai sources incomes da yawa da gwamnatin jiha take tara kuɗi. To ina ake kai wayannan kuɗaɗen? Malam, gwamnoni su ne matsalar jihar, su ne matsalar ƙasar nan, su ne ba za su bar ƙasar nan ta zauna lafiya ba. Amma magana ta gaskiya, magana ta zahiriya, wannan abin akwai cajin kai. Inda wani ne ya zo ya faɗa, wallahi sai mutane su Musa. To amma gwamna ne tilo daga cikin gwamnoni na Imo, gashi da kansa yake faɗin cewa ga irin dukiyar da ake narka musu, ga irin arzikin da ake dannowa. Inna lillahi wa inna raji'una. Kai malam, gwamnoninmu masu adalci ne, adalai ne. Kowace jiha ya kamata a ce ma ta zama kamar Dubai. Aƙalla fa ba a ƙasar ba fa, duk shekarar duniya tana samun kuɗi fa kimanin fa tiriliyan fa 30 da wajen shida ko da bakwai zai kama kuɗin. Me ake da su? Banda revenue da ake karɓa na state, banda hanyoyi da ake samun kuɗi na state. Kowace jiha a yanzu, kamar mu masu girman jihar Kano, a shekarar duniya muna iya samun sama da tiriliyan 50 da wani abu a jihar Kano kenan. Da shi yasa na ga jihohin kudancin Najeriya suna ta yin airline, suna siyan jirage, state state suna yin jirage. Ka je ka duba irin state state da suke arewacin Najeriya, suna da airline na karan kansu, jirage nan ci gaba. Ka tafi Lagos ka ga yanda jirgin ƙasa ne zai zo har ƙofar gidanka ya ɗauke ka ya wuce. Mu a Kano a daidaita sahu ce kuma ta mutanen gari ce suke siya, ko jaki ba zai zo ƙofar gidanka da sunan gwamnati ya ɗauke ka ba.